ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da biye da mu da sauraronmu a cikin wannan channel namu na auratayya, inda muke kawo abubuwa guda 60 a wannan ɓangare da suke kawo cikas, suke kawo matsala, suke kawo koma baya da tarnaƙi da matsaloli a cikin zamantakewa ta auratayya, kuma wasu ma har su burin ƙasa, su girma, su zama dalilin mutuwa ko rabuwa ko kuma sumewar aure. Mun tsaya a dalili da muka faɗa na uku, shine rashin zaɓin matar kirki ko rashin zaɓin mijin kirki. Idan ba kirki ne ya zama asasi ko tushe ko shi aka duba ba, to lalle kam za a yi nadama idan abin da aka duba ɗin ya zama mai ƙarewa ne, kamar kuɗi ko kyau ko ƙuruciya ko lafiya ko sarauta ko wani abu, waɗannan duk masu ƙarewa ne. To ranar da suka ƙare dole kowa zai nadama na abin da ya faru kuma zai nemi rabuwa. To dalili na huɗu shine auren da babu ƙauna, babu soyayya daga ɓangaren miji ko ɓangaren mata. Allah ta'ala ya assasa mana aure akan tushe guda uku. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. A cikin wannan aya Allah ta'ala ya faɗi as-sakanu wal mawaddatu war rahmatu. Akwai as-sakanu, samun nutsuwa da kwanciyar hankali, as-sakanun nafsi was-sakanul usari was-sakanul qalbi was-sakanun nafsani, duk irin wata nutsuwa da ake buƙata to a same ta a farko, wal mawadda da ƙauna, war rahma da tausayi. Sannan ya ce tazawwajul wadudal walud. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren da babu ƙauna babu soyayya a ciki daga ɓangaren namiji ko ɓangaren mace. To da aure dangane ga soyayya ya kasu kashi, kusan za mu iya kasha shi kashi shida. Amma mafi cikar aure ta ɓangaren soyayya shine auren da mutum shida suke so. Tana so, yana so, babanta yana so, babansa yana so, babata tana so, babarsa tana so. Idan babarsa tana so, babata tana so, babanta yana so, babansa yana so, babanta yana so, babarsa tana so, babata tana so, shi yana so, ita tana so, to an samu asasi na ƙauna. Amma idan ɗaya daga cikin shidan nan ya nuna adawa ko ƙiyayya ko rashin gamsuwa da aure, to lalle za a samu matsala. Kamar auren da aka yi uwa tana adawa da shi, uwar mijin ba ta so, tana adawa da shi. Ko da waɗannan ɓangarorin biyar yana so, to duk sanda aka ka nemi shawararta za ta dinga la'anta auren, za ta dinga fatan Allah ka ta musifa auren ya mutu. Haka na auren da babarsa ce, babarta ce ba ta so, tunda uwar yarinyar ba ta so, to lalle wannan abu zai zama ya yi tasiri, ko duk da ba zai hana a yi aure ba, amma dai ba za a samu jin daɗi da kwanciyar hankali a yi auren da babar wacce ta haifi matar ba ta so ba, ko wacce ta haifi mijin ba ta so ba. Ƙara su maza ma in ba sa so su yau da gobe, tunda ba harkar su bace, ba shiga abin suke sosai ba, dan babansa ba su kowa wanda ba ta so, in dai har su sallama a je a yi, za ga daga baya sun saki. Amma mata su suna kusa da abin, don haka rashin son su yana da matsala. To sannan ko wata ran za a aure, shi ne yake so ita ba ta so. Ma'ana shi ne babansa yake son ko babanta yake son sa, ya ce masa je ka ga ‘yata ku yi aure, amma ita ba ta so. Irin wannan za ga yara suna kuka, suna bugo waya, suna cewa za a yi musu auren dole saboda su ba sa so, amma shi wanda za a ba yana so. Wata ran kuma za ka ga ita ce take so, shi baya so, iyayensa ne suka ce lalle ya aure ta, amma shi da za a duba ta ɓangarensa za a ga cewa ba so yake ba. Wani abu ma za ka ga su biyun ne duka ba sa so, iyayen ne su suke so, babanta da babansa, babata da babarsa suna da fahimtar juna, sai su ga cewa tunda akwai ƙauna, akwai soyayya, akwai fahimtar juna, bari mu haɗa ‘ya'yanmu. To wannan haɗin da za su yi yunƙurin bari su haɗa ‘ya'yansu, wata rana sai ka ga haɗin ya ƙi yiwuwa saboda iyaye ne suke so, ‘ya'yan ba sa so. Wata rana kuma sai ka ga a'a, shi da itan sun fahimci juna, suna son juna, amma sai zama kuma iyayensu ba sa so. Sai ka ga kuma wannan shi ma ya haifar da matsala. To saboda haka shi yasa abin da zai kautar da wannan ko ya kiyaye wannan shine a dinga gabatarwa da iyaye bayani kafin a je ga doguwar tafiya. Kafin doguwar tafiya Ya zama cewa ka sanar da babanka cewa yana son ko yana goyon baya kai aure na farko a wannan lokacin. Sannan na biyu kuma, yar da ka nuna kana so ɗin, shi babanka ya gamsu yana so, kada sai ka fara neman aure kun saba kun daɗe, sannan kuma ka sanarwa mahaifinka ya ce shi kuma bai san wannan zuriyar, ko bai san wannan matar, ko baya san wannan dangin, ko baya san wannan kabilar, ko kuma abin da ya kama da haka. Wasu za ga cewa a bariki ake haɗuwa a Lagos ko a Abuja ko a Kaduna, wani guri dai mahaɗa ce da ka zo na zo, irin Kano a mafi yawan halaye da wasu lokuta. To shi kuma garinsu daban, sai kaga iyayensa sun ce mu fa ba mu yadda kai aure ba sai dai ka zo ka fara auren ta gida tukunna a matar farko, ka fara auren yar dangi ko ta kusa, ko kuma wacce take mun santa, mun san asalinta, mun san iyayenta. Shi kuma can wataƙila sun je sun haɗu a wajen aiki ne, ko a makaranta suka haɗu, ko a wajen aiki, ko a taron siyasa, ko a taron addini, ko a wani abu. Saboda haka iyaye su kuma sai su ga cewa wato akwai nisa a tsakani. Wata ran kuma sai ga sun sa kabilanci ma cewa ai ya kamata ka zo ka auri ƴar kabilar ka ko ƴar garin ku ko ƴar yankin ku, saboda haka ba za su yadda ka je ka auri musu wata kabila ko wata wani yanki ko kuma wani ɓangare daban ba. Da sauran irin waɗannan tunaninnika waɗanda su ma idan ba a tantance su ba aka yi shiga aure da su, to shi ma a nazarinmu da bincikenmu da tattaunawa da muka yi da ma'aurata waɗanda suka samu matsala irin wannan tana nan jingim. Wani a su ce kabila ne ba sa so, wani su ce gari ne ba sa so, wani su ce yare ne ba sa so, wani su ce a'a su ai ba ta musu ba, ko kuma a'a sai su sun riga sun zaɓo masa ko kuma sun zaɓo mata, ita kuma ta je makaranta ko ta je aiki ko ta je tafiya sun haɗu da wani, nan kuma iyayenta ashe su kuma sun gaya ma wani. To sai kaga an samu matsala, aure ko a yi shi ko da an yi shi sai kaga bai tafi da hare yadda ake buƙata ba, ana tafiya ana samun matsala, ƙarshe sai kaga wani auren yana gyaruwa, wani kuma su ci haƙuri, su ci gaba da haƙuri saboda iyayensu ne suka sa baki, su haƙura su zauna a haka. Wasu kuma sai kaga cewa abin har ya kai ga wato dole a ƙarshe auren sai ya mutu. Da haka shi yasa muka saka wannan sababi na rashin ƙauna daga ɓangarorin nan guda shida ko ɗaya daga cikinsu yana iya sabbaba tasgaɗewa ko lalacewa ko kuma sumancewa ko salancewa ko kuma ya kai ga mutuwa ma gaba ɗaya na aure. To wannan shine dalilin sa muka saka shi a cikin waɗannan dalilai guda 60, muka saka wannan a dalili na huɗu. Sannan na biyar, gaggawar yin aure ba tare da mutum ya shirya ba. Shi aure kamar yadda muka faɗa a baya cewa abu ne da yake buƙatar shiri da kintsi da tanadi, kuma ka san menene zai hau kanka na nauyi idan ka yi shi, da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kayan kwalliya da kayan tsafta da abinci da gurin kwana da magani da sutura, duk dai wasu nauye-nauye ne, kuma nauye-nauyen nan kaso 90 fa kuɗi ne. Saboda haka mutum baya da cikakkiyar sana'a, ba shi da cikakken aikin yi, bai lissafa ba, bai tsaya ya duba ya ga cewa menene zai faru ba. Wataƙila wani a gidan haya ma zai zauna, kuma hayan nan wataƙila bai shirya cewa fa duk shekara za ka biya 600,000 ko 800,000 ko miliyan 1 ko miliyan 5 ko miliyan 10, ya dangana ga irin gidan da ka kama. So sai ka ƙirga albashinka ko aikinka ko sana'arka da kake yi, ina za ka dinga fito da waɗannan maƙudan kuɗi. Sannan kullum fa sai ka miƙa kuɗi na cefane, sai ka miƙa kuɗin za a asibiti, sai ka miƙa kuɗin makaranta. In fa an haihu ƙarin kuɗin kashe kuɗin ne ya ƙaru, in yara za su tafi makaranta ƙarin kuɗin ya ƙaru, ana biyan kuɗin wuta, ana biyan kuɗin ruwa, ana biyan bil da sauran abubuwa. Za ka ga cewa to mutum sai ya ga cewa ya shirya tukunna, sannan ya nazari, ya tuntuɓi ƙwararru, ya tuntuɓi masana, ya sanar da iyayensa, ya nazari, ya duba rayuwar waɗanda suka yi auren da suke tafi da ita. Kada mutum ya fara rayuwa mai tsada kuma ya zo ya kasa ɗorewa, ko kuma ya fara da mai arha daga baya kuma ya arziki ya kasa canzawa, ko kuma sauran abubuwa da za su iya canzawa a rayuwa waɗanda za su iya kawo cikas. Duk mutum sai ya yi nazari, ya kalli waɗannan ɓangarorin gaba ɗaya, ya gama nazarinsa, ya gama bincikensa, ya gama tattaunawa da masana, ya gama neman shawara, ya yi nazari, ya ga cewa yes, canjin rayuwarsa daga single ya koma double ko ya koma wato abin nan, to shine ya fi daɗi ko kuma ya fi dacewa da rayuwarsa. To in aka samu irin waɗannan fahimtar, to shine za a iya shiga aure. Amma gaggawa, ayi ayi a gama ba tare da an fahimci juna ba, ayi ayi a gama ba a fahimci halin juna ba, ayi ayi a gama ba tare da an yi nazari akan abubuwa da dama ba, to shine zaka ga sai an yi sai kuma kowa ya dinga nadama, kash ina ma ba a yi ba. Ko ita ta ɓangaren ta ta dinga ganin an yi gaggawa, da ta san haka ne da ba ta yi ba, ko shi ya dinga ganin an yi gaggawa, da ya san haka ne da bai yi ba. So da haka rashin zurfafawa da rashin bincike da rashin Bi a sannu da rashin gaggawa, kamar yadda ya zo cewa ma khaba manistashara wala nadima manistakhara wata sabbata fil amr. Wanda yake shawara ba zai taɓe ba, wanda yake istikhara, wato ya ba Allah zaɓi, ba zai yi nadama ba. Wanda yake bi a tsanake da sau a hankali, sannu sannu ba ta hana zuwa. Al'ajalatu min shaitan, gaggawa a gama abu da gaggawa da gaggawa, to dole za a samu kurakurai da yawa a ciki. Don haka kenan wasu dalilan da muka duba sun nuna mana gaggawa da sauri suna cikin abubuwan da suke kawo lalacewa aure bayan an yi shi, ko kuma su kawo cikas wajen rashin jin daɗinsa ko wajen tafiyar da shi. Abu na shida, bambancin ilimi. Bambancin ilimi daga ɓangaren mace ko namiji. Mutum yana da ilimi ya auro jahila fitik, ko kuma mace mai ilimi a bata jahili fitik. Wato ya zama ba shi da ilimin kwata-kwata, ita kuma tana da shi mai yawa, ko kuma yana da shi mai yawa, ita ba ta da shi kwata-kwata. Ko kuma ya zama bambancin saƙafa ne, ita ilimin addini take da shi, shi yana da ilimin boko. Ko kuma ita tana da ilimin boko ne, shi yana da ilimin addini. Ko kuma ya zama cewa wato bambancin ilimin ta ɓangaren wayewa, shi yana da wayewa sosai, ita ba ta da wayewa sosai, ko tana da wayewa sosai, shi kuma yana da gidadanci sosai. Saboda haka bambance-bambancen waɗannan wataran sukan yi tasiri a cikin auren. Sai ka ga macen ta yi ilimi mai zurfi, shi ya ƙi yin karatu, ta kai har professor ko ta kai doctor ko ta kai wata mashhuriyar malama ko wata ƙwararriya a wani fanni, shi kuma ya zauna can. Saboda haka tana masa kallon cewa yana cikin gidadawa da ba su san rayuwa ba ko ba su san inda rayuwa ta dosa ba. Ko kuma shi ya dinga ganin cewa shi iliminsa da zurfin da ya da faɗaɗa iliminsa da bincikensa da research ɗinsa da kuma soyayyar ƙaunar ilimin da ci gaba da bincike akan ilimin ya sa ita kuma matar tana ga abokan adawarta shine littattafansa da kwamfutarsa da iPad ɗinsa da labirarensa. Tana ga waɗannan su ne abokan adawa, su suke hana ta samun lokaci. Ko kuma shi yana ganin, ko ita tana ganin cewa bai san ƙimar ilimi da martabar karatu ba, baya iya saka kuɗi mai yawa a cikin harkar ilimi dan bai san darajarsa ba. Ko kuma shi ya fahimci cewa wannan tana cinye mun kuɗi a harkar ilimin da ni ban ga amfaninsa ba, da sauran irin waɗannan. So idan ba a fahimci juna akan bambance-bambancen ilimi da bambance-bambancen wayewa da kuma mahimmanta ilimin daga ɓangare guda ba, yasa aka samu kowa ya san darajar ilimi, ya san kimarsa, ya san mutuncinsa, ya san martabarsa, to za ga cewa lokacin da yake shagala da neman ilimi ko lokacin da shiga da neman ilimi, zai ga cewa nan ba cutarsa aka yi ba, haƙƙinsa aka shiga ba, ita ma za ta ga ba haƙƙinta aka shiga ba. Saboda haka sai kaga kowa baya ƙin abin da ɗayan yake yi na ilimi ko na bincike ko na research ko na rubuce-rubuce ko na tafiye-tafiye akan harkar ilimi ko neman sa ko yaɗa shi ko kuma bincike a kansa. To wannan shi ma a nazarinmu mun sha samun matsaloli irin waɗannan, ko mun bincika sai mu ga bambancin ilimi ne da bambancin fahimtar ilimin ya jawo haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
قد نما وسما. ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمما. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما سما.